Fattiba'ul hawa katirun jiddan. Malam ya ce bin son zuciya yana da haɗari sosai matuƙa. Fa'alal insan, malam ya ce abin da yake kan ɗan adam an yahdhara min ittiba'il hawa, yayi taka tsantsan, ya kiyaye game da bin son zuciya. Qala Allahu jalla wa ala li nabiyhi Dawud alaihi salatu wassalam, Allah ya gaya wa annabinsa annabi Dawud alaihi salatu wassalam ya ce mishi wala tattabi il hawa, kar ka bi son zuciya, fayudillaka an sabilillah, zai batar da kai, ya ratsar da kai, ya kautar da kai daga hanyar Allah. In dai mutum zai bi son zuciyarsa to zai bata. Ya ce mishi wala tattabi il hawa, kar ka bi son zuciya, fayudillaka an sabilillah, zai batar da kai daga hanyar Allah. Sai ce innal ladhina yudilluna an sabilillah, lalle waɗanda suke kaucewa suke ratsewa daga hanyar Allah, lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab, to suna da azaba mai tsanani saboda abin da suka mance suka yi watsi da shi game da ranar hisabi, shine ranar alkiyama. Wal ibn al-jawzi rahimahullahu kitabun fi mujalladin dakhmin. Ibn al-Jauzi yana da wani littafi babban mujalladi, ismuhu Dhammul Hawa, sunan littafin zargin son zuciya, illa na son sharrin son zuciya. Wa aure da fihi min al-adilla, a cikin littafin ya koro waɗansu dalilai wa aqwali ahlil ilmi wal hikam, da maganganun ma'abuta ilimi da hikima, allati tuhadhdhiru min ittiba'il hawa, wadda suke razanarwa, suke tsoratarwa, suke gargaɗi game da bin son zuciya. Malam ya ce fal wajib, abin da yake wajibi alal insan akan mutum, an yahdhara min hawahu, yayi taka tsantsan, ya kiyaye game da bin son zuciyarsa. Fa innahu qad yaslam min ibadatil asnam, zai iya kuɓuta daga bautan gumaka. Mutum zai iya kuɓuta daga bautan gumaka, shi bai bautan gunki. Wal ahjar, zai kuɓuta daga bautan duwatsu. Wal ashjar, zai kuɓuta daga bautan itatuwa. Wal qubur, zai kuɓuta daga bautan kaburburra. Wa ya'rifu tauhid, kuma ya san tauhidi. Wa ya'rifu sunna, ya san sunna. Lakin lam yaslam min ittiba'i hawahu, amma bai kuɓuta daga bin son zuciya ba. Ya fahimci addini amma ya gagara sake son zuciya. Allah ya samu dace. Malam ya ce wa hadhihi musibatun azima. Malam ya ce wannan babban musiba ce. Fa'alal muslim, wajibi ne akan kowane musulmi an yahdara min ittiba'i hawahu, wato yayi taka tsantsan ya kiyaye game da bin son zuciyarsa. Wa yakuna hawahu taba'an lima ja'a anir rasul sallallahu alaihi wasallam, ya zama abin da son zuciyarsa, abin da zuciyarsa take so yana bi ne ga abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kama ja'a fil hadis, kamar yadda ya zo a hadisi. Kala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annabi ya ce la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi, imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai abin da yake so, son zuciyarsa, ra'ayinsa ya dace ya bi abin da na zo da shi. Sahahun Nawawi fil arba'in, ya ce al-imam Nawawi ya inganta shi a cikin 40, amma hadisin akwai maganganu a kansa, ma'ana da yawan malamai sun ce hadisin bai inganta ba. Wa qala ruwinahu fi kitabil hujja bi isnadin sahih, ya ce mun rawaito shi a cikin kitabul hujja da ingantaccen isnadi. To jama'a sai mu kwana nan, sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah ya datar da mu. Wa alaikum salam.
Akwai maganar da kai ta farko a wajen farkon karatun nan da kuma wanda aka yi a wajen tsakiyar maganar son zuciyar nan da na tuna wani abu da na ji wani malami yana faɗa.
Na'am. A'a, kawai faɗi abun kawai.
Yawa, malam shi yana magana ne akan yana karewa a saki hannu a sallah. Sai wai akwai hadisi da yake cikin Mustadrak na Hakim na Musu Salat, ai ba a ce ya riƙe ba. Da wasu abubuwa dai haka na son zuciya, sai na fahimci wani abun ne kawai son zuciya ne.
To kawai ai tun da ka fahimta, case close. Yawa kawai abin da muke magana shine dai mutum ya ji tsoron Allah, ya sani cewa addini ne na Allah.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk annabin da ya zo duniya bai taɓa sallah face hannunsa yana kirjinsa ne. Ya ce da ni da duk annabawan da muka taɓa zuwa duniya, ba wani annabi da dalili ya taɓa tabbatar da ya saki hannunsa a sallah. Annabi kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Saboda haka idan ya ce ga hadisin, sai ya bayanin hadisin, in ya inganta shikenan. Allah ya
Abin da ya kai ni wannan tambayar ma dan saboda ina so ko ba yanzu a yi magana ne wanda za ta gamsar da mutane aka abu, saboda ni na zuwa taɓa zuwa.
Malam, shi da'awa ko karantaswa, zuciyar mutane a hannun Allah yake. Abin da ke kan mai karantaswa shine isar da sako da bayani, amma gamsar da wani ya gamsu, wannan bai kan malami. Saboda haka a yi bayani da dalili da hujja, amma a ritsa wani sai ya gamsu, wannan ba a ɗora ma kowa ba. Fa zakir innama anta muzakkir wa zakir bil qur'ani man yakafu wa'id. Wanda ya yadda zai yi addini a bisa hasken alqur'ani da sunna sai ya karɓi dalili, amma ba zai yi a ce a ajiye wani dole sai an gamsar da shi ba. In dai har ya rasa dalili akan abin kuma yake bin abin, ai ya nuna son zuciya yake bi. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.